Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Ishaq, Guru Dollar Forex Academy. Zan yi bayani akan yadda mutum zai saka kuɗi a account ɗinsa na Light Finance, watan Light Forex kenan. Waɗansu daga cikin ɗalibai na sun yi min tambaya yaya za su dinga saka kuɗi da kuma cira. So insha Allah a cikin wannan tutorials ɗin zan yi bayani daki-daki. To mai sauraro sai ya bi mu ya ga yadda za mu yi. So na farko shine mutum zai je ya buɗe browser sa. Idan ya buɗe browser sa, zai sa web address. Misali, za mu iya shiga ta Guru Dollar, a watan gurudollarfx.blogspot.com. Za ka iya shiga ta nan. Idan ka shiga ta nan, za ka ga abubuwan da muka ɗan yi a baya, wanda in kana da interest, for the sake of increasing your knowledge, so za ka iya zuwa ka ɗan dudduba ka ƙara ilimi a game da abu. Idan kana neman bayani, za ka iya shiga ta nan wajen ka shigar da email ɗinka da sunanka da kuma message ɗinka, ka yi submitting. So a nan wajen idan muka zo nan, za mu je kan brokers, recommended brokers kenan, brokers ɗin da nake ta'ammali da su sosai. Na farko shine ga dokoki da na ɗan zayyana. Na fi amfani da IC Market, watan wannan. Sai dai kawai kamar yadda na yi bidiyo a baya ya gabata cewar suna da ɗan tsauri na wajen sai ka mallaki international passport ko driver's license. So Light Forex kuma broker ne waɗanda suna da agent a nan Najeriya, ko mun ce suna da office a Najeriya, wanda nan take duk waɗansu abubuwan sun taso za ka iya contacting ɗinsu. So in kana so ka buɗe account da Light Forex, za ka iya danna nan. Idan ka latsa nan, zai leading ɗinka zuwa a website ɗin Light Forex. So yana kawo ka nan wajen. So the next thing abin da za ka yi, sai ka danna registration. Idan register za ka yi kenan, watan sai ka danna registration. So zai kawo ka nan, sai ka sake yawa, ko da baka danna ba zai buɗe maka nan. Nan wajen za ka shiga da email address ɗinka, nan kuma za ka shigar da password ɗinka, sai ka zo ka ce ka yarda da terms and condition ɗinsu, sai ka danna register. A wannan lokacin duk na yi bayani a wancan bidiyon da ya gabata, wanda yake so sai ya bi wancan bidiyon. Yanzu za mu yi log in ne, wato za mu yi sign in. Sai mu danna kan nan. Idan muka danna kan nan, za mu zo mu shigar da email address ɗinmu. Yayin da muka shiga, za mu shigar da password ɗinmu shi ma. So bayan ka haka, sai ka danna sign in. So account ɗinka zai buɗe. So yayin da account ɗin ya buɗe, a nan ka lura za ka ga cewa an sa real account, watan account ɗinka na zahiri wanda za ka iya trading da shi. So tunda kuɗi za mu saka, ba sai mun je mun yi wayansu bayanai bayanai a nan ba. So kawai abin da za mu yi shine za mu iya zuwa nan kawai mu ce deposit. Kana zuwa deposit, kaga abu inda zai kai ka, ga tsarin da. So nan abin da za ka yi na farko shine, wannan shine agent ɗinsu a nan Najeriya. So far suna nan da ɗan dama. Kaga wannan shine local abun nan, local agent ɗinsu. Misali in Nwachukwu, in kuma da kati kake so ka shiga, sai ka danna kati. Idan kuma da wannan agent ɗin kake so ka yi amfani, sai ka yi amfani da wannan. Sai ga account banki, bank account ɗinka nasu kenan, watan Guaranty Trust Bank. In kuma kana buƙatar waɗansu bankunoni, duk ga su nan, za ka iya. So yayin da kai filtering kai haka, to zai nuna maka ga account number, ga waye, duk da sauransu. Bayan ka gama watan selecting ɗin wannan, ka je ka biya kuɗinka, to sai ka zo ka ce payment day, a ranar da kai biya wannan kuɗin, sai ka sa date ɗin. Sannan proof of payment, copy and paste numbers of the successful transaction. So akwai wani numbers wanda duk yayin da ka yi transactions ana generating maka, sai ka zo ka saka shi a nan. Sai ka zo ka sa payment amount ɗin, sai ka sa kuɗin nama. Normally tunda mu a Najeriya ne, naira ne, to sai ka saka. To zai gaya maka minimum kuɗin da zaka iya funding shine $10, shine wata zai baka a exchange rate 500 a 5,000.
5,800, watan $10 kenan. So sai ka danna abun nan. So amma yawwa, to ga shi nan, sai in kwafi wannan reference number ɗin. Idan na kwafi wannan reference number ɗin, sai in koma can, zan yi pasting ɗinsa, sai in sa adadin dalar da adadin kuɗin da na tura, 55,000. Wannan shine adadin, watan $100 kenan, convertible to $100. So bayan na gama wannan komai, kun ga na shigar, sai in zo nan, sai in danna continue. To kun gani, "Deposit request has been successful sent." Sai in ce okay. To zuwa nan da ɗan wani lokaci za ka ga account ɗinka an yi funding ɗinsa. Wannan shi. To kun ga currently dai ga yadda yake. To amma zuwa wani ɗan lokaci, insha Allah, za ku ga account ɗinku an yi funding ɗinsa da wannan adadin kuɗin. So wannan shine yadda muke. Yayin da aka abun nan, zan dawo sai in nuna mana yadda kuma kuɗi ya shiga account ɗin namu. Masha Allah. To gashi kuɗin mu har an mana funding ɗin account ɗinmu da $100. So wannan zai ba mu dama mu shiga mu je mu fara trading ɗin account ɗinmu kenan. In ka shiga ta nan ma za ka iya ganin finance, inda za ka je ka biya kuɗin kenan. Ka gani, yanzu yanzu muka yi submitting. Za ka iya biya ta local, wannan an ce is not available. So za ka iya amfani da wannan Tender kenan ko kuma Perfect Money. So amma mostly ne na fi amfani da wannan, don kun ga yanzu yanzu muka yi funding kuma har kuɗin ma ya shiga account ɗinmu. So wannan shine a taƙaice yadda mutum zai funding ɗin account ɗinsa. Haka ma idan withdrawal mutum zai so, sai ya zo nan ya danna nan withdrawal. Idan ya danna nan, sai selecting ɗin account ɗin da yake so ya abu na dama can idan mutum na da account kenan. So in ka selecting ɗin account ɗin, bank account ɗinka, in kuma baka da shi, ka yi adding ɗinsa, sai ka zo ka sa adadin dalar da kake so ka fitar, zai converting zuwa naira. Misali, bari in sa $10, kun gani? So kun ga su za su ci ribar ₦1 ne kenan akan kowane $10. Sai ka danna continue, instantly insha Allah za ka ji ya shiga bank account ɗinka. So ina ganin za mu tsaya nan, sai wani jikon kuma Allah ya.